Masu kallon barkamu dawo daga hutar rabin lokaci. Malam, kafin mu je hutar rabin lokaci muna magana akan mahimmancin soyayya a addinin musulunci tsakanin mutane, tsakanin ma'aurata da dai sauransu.
Na'am.
Haka na magana akan cewa ya kamata a makarantu ya zamanto akwai syllabus. Malam, ya kake ganin za a sanya syllabus a makarantu kuma ya zai amfanar wajen koya ma yara ƙaunansu tsakaninsu da 'yan uwansu da kuma iyayensu har idan sun girma ya zamanto abin ya.
Asali mu a musulunci harsashin komai yakan fara ne daga gida.
Na'am.
Yanzu idan misali an zo an samar a makaranta, duk da musulunci ya tabbatar da shi a wannan karar wajen gajeren shimfiɗa da muka yi, gajeriyar shimfiɗa da muka yi.
Eh. Na'am. Na'am.
To iyaye za su iya zuwa su ce ana koya wa 'ya'yansu wani abu na daban.
Gaskiya ne.
Saboda kamar yadda waɗansu sun fahimce shi ba yanayin yadda musulunci ya ce a fahimta ba.
Sahih. Na'am.
To kenan kaga kenan akwai buƙatar a raya wannan abun a gida, kamar yadda nace transfer of aggression ɗin nan, gida a fara tasowa soyayyar nan a fara nunawa. Ko ba zai yi mutum ya iya nuna soyayya ba sai an samar da wannan soyayyar tsakanin miji da mata.
Mm.
Wanda kuma shine babban al'amarin.
Eh.
Eh, shine babban al'amari.
Na'am malam, tunda wannan a wannan zama za mu tattauna da dama akan dangantaka ko kuma soyayya tsakanin ma'aurata.
Na'am.
Su malam, ya aka iya masu ilimi suka kakkasa ainihin soyayya ko kuma marahil, mataki na ainihin soyayya.
Wato matakai ne guda shida.
Na'am.
Kuma babu wanda ba zai wuce wannan matakin ba. Saboda ka'ida a rayuwa, wato abin da ake kira ƙanun, tsari na Allah ko sunnatullah da yake faɗa, ka'ida ne abu kaza.
Eh. Na'am.
Kaga yaro ai ba za a haife shi ran da aka haife shi ka gan shi ɗan shekara 30 ba.
Tashi ya tafi, gaskiya ne.
Kaga zai zamanto yana jariri, zai fara rarrafe, zai tashi, zai fara tafiya, zai fara kaza har ya girma har kuma ya zo.
Mm. Fara zama. Mm.
Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba.
Min da'afin. Quwwa. Da'afin wa shayba. Mm.
Kaga rauni, girma, bayan nan rauni.
Rauni, eh.
Wannan ka'ida ce.
Allahu musta'an.
Wannan shi ake kira wato kamar ka iya cewa wani wato dajiya ce, kewaye ne da kowa sai ya bi.
Eh.
To kuma ka'idar wannan abubuwan a rayuwa haka.
Subhanallah. Mm.
Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana an zo wato gasa, sai ya zamanto yana da godiya.
Eh. Na'am.
Wannan godiyar ba a tsere mata. Wata rana wani balaraban ƙauye shi bai sani ba.
Eh.
Ya zo aka shiga gasa cikin abin nan sai ya tsere wa taguwar manzon Allah. Na ba godiya wannan nufin taguwa.
Subhanallah. Taguwa, eh.
Taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sahabbai hankali ya tashi aka ji wannan bai abin nan.
Eh.
Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana ka'ida guda ɗaya. Ma min shay'in min umuri dunya irtafa'a illa wada'ahu Allah.
Na'am. Subhanallah.
Babu wani abu na duniya da zai kai kololuwa sai Allah ya dawo da shi ƙasa.
Eh. Wala soyayya ma?
Har soyayya.
To.
To shi yasa misali idan zaka ɗau matakin soyayyar, mataki ne guda shida suke kewayawa.
Na'am.
Suke kewaya. Zaka fara da mafi ƙarfi, wato yana zaka fara renansa har yayi ƙarfi har kuma ya dawo ƙasa.
Eh.
To idan ya dawo ƙasa, to daga nan kuma sai kai ƙoƙarin ka dawo da shi marhalar farko.
Mm.
Tunda ai cycle ne, manufa kewaye ne.
Wala idan mutum ya tsufa ba ya dawowa, amma soyayya ana iya dawo da shi kenan?
Za a dawo da shi.
Eh.
Saboda ai wannan shu'ur ne, wani abu ne kake jin sa, ba wani abu ba ne na jikinka wanda zai zamanto.
Na'am.
Shi yasa suka ce marhalar farko suna kiransu da Larabci marhalatul injizab.
Marhalatul injizab. Na'am.
Injizab shine wato kamar ka iya cewa maganaɗisu, haka nake fassara da wannan.
Mm.
Saboda yanda ka zo zaka ji abin yana fusgar ka.
Eh.
Kuma wannan fusgar haka Allah subhanahu wata'ala yake halittarsa. Ba kai kake yi ba. Yayin da ka ga wai wadda ka kana so ba kyanta ba ne, ba wai misali asalinta ba ne, ba waye ba ne.
Eh.
Wato wani sinadari ne da Allah subhanahu wata'ala yake halitta sai ka ga abin ya ja ka. Shi yasa an ringa tunanin wane me ya gani a jikin wance ne yake santa, ko kuma wance me ta gani a jikin wane take son sa.
Eh. Shi ma bai samu da ya gani.
Shi ma bai san abin da ya gani ba. To wannan injizab ne. Kai ka ce yanda maganaɗisu ƙarfe yake jan, misali maganaɗisu ke jan ƙarfe, haka abin yake faruwa.
Mm. To ma za mu iya sa hadisin manzo Allah nan, al-arwahu junudun mujannada?
Al-arwahu junudun mujannada ma ta'arafa minha ikhtalafa wa ma tanakara minha ikhtalaf.
Eh. Eh.
Waɗannan su ne saboda dama haka Allah ya halitto mu.
Subhanallah.
Shi yasa waɗansu da waɗanda ba musulmi ba suke cewa tatsuniyar kawai Allah da ya halitta kawai ka ce wannan apple ɗin ne, wato tuffa ɗin, sai aka rarraba biyu sai aka haɗa, kowa yana neman ɗaya ɓangaren nasa zai zamanto ya dace da shi.
Eh. To fa, eh. Zai haɗu, eh. Allahu musta'an.
To wannan abin su a turanci misali yanzu akwai bincike mai tsawo suna ce mar chemistry of love.
Mm. Mm.
Chemistry of love kamar ka iya cewa wato wani sinadari ne da yake jan ka, yake fusgar ka, ka ji cewa wance kai kamar ita ce. To amma wannan su kuma a waɗanda suka san halayyar ɗan adam, wannan kuma ba soyayya ba ne.
Na'am.
Ai sinadari ne maka tasiri.
Shi wannan maganaɗisin kenan?
Eh, maganaɗisu ne don ya shirya ka, ka ga cewa ya za ka fara iya soyayya ko ba za ka yi ba. Ai saboda baka da shi tsakaninka da ɗanka.
Okay.
Amma baka yau ba za ka iya zuwa ka ce kana ka kamu da soyayyar ɗanka ba.
Eh.
Ka faɗa soyayyar ɗanka.
Na'am.
Amma za ka ce ka kamu da soyayyar wata, ka faɗa soyayyar wata, ko kuma ka kamu da soyayyarta, ko kuma wato waƙa abin nan shaghafahul hubb, kamar yadda zo misali a cikin suratu qad shaghafa hubba.
Eh. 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 Faqad shaghafa hubba, eh.
To wannan baya faruwa tsakaninka da ɗanka, amma kuma tsananin son da kake wa ɗanka ai daban ne.
Gaskiya ne.
To wannan maganaɗisu ɗin wato yana da sifofi wanda idan kana son ka gane mutum yana wannan matakin farkon.
Mm. Eh.
Shi amfanin sanin matakin don ka san cewa me ya kamata ka yi.
Wato kowane mataki akwai abin da ya dace da wannan matakin kenan.
Akwai abin da ya kamata ka yi kuma akwai sifar wannan matakin.
Na'am. Na'am.
To a wannan sifar na maganaɗisu, farkon abin da za ka yi shine farkon abin da matsalar mutum zai fara faruwa shine rufewar ido.
Mm.
Shi yasa ya zo a wani hadisi bai inganta ba, amma malamai suna ɗaukansa a matsayin athar.
Mm. Eh.
Misali kamar ɗaya daga ciki, hubbuka shay yu'mi wa yusmi.
Yomi.
An tabbatar da shi ɗaya daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Eh.
San ka da abu yakan kurumtar da kai, yakan makantar da kai. Shi yasa mutum an zo an ce mana misali in ya ga wata yana son ta ko ta ga wani tana son sa, ya za a yi kiso shi kaza da kaza da kaza, ta ce ita tana son abinta haka ko yana son abinsa haka.
Allah musta'an. Mm. Eh.
To ka roki Allah ko ka yi istikhara, Allah inda alkhairi ya tabbatar, ya ce a'a, Allah dai ya tabbatar kuma ya sanya alheri a ciki.
Eh. Eh, shi ya yanke hukunci kawai.
Idan ya rufe, idan ya rufe a wannan lokacin.
Eh. Na'am.
To kaga a wannan lokacin kaga da wanda ya fada da iyayen da suke rigima da waɗannan abubuwan sai sun zamanto a hankali.
Na'am.
Saboda kana mu'amala ne da makaho da kurma. Kaga fahimtar ka yana da wahala.
Gaskiya ne.
Yayin da misali ka zo ka ce wannan uwar ko uban cewa dole sai kun bankara wannan yarinyar ko sai ka sa maganaɗisu ya daina jan ƙarfe.
Eh. Eh.
Kaga kana faɗar cewa kana son ka canza ɗabi'a.
Eh, za a tashi hankali.
Canza ɗabi'a kuma yana da wahala.
Gaskiya ne. Mm.
To kana buƙatar ka ɗau lokaci, saboda a lokacin da mutum yake wannan matakin na farko idon sa rufewa yake.
Mm.
Amma fa wannan matakin ba shi ba ne aure. Shine abin da ya samu Majnun Laila misali a karanta Larabci.
Na'am, eh. Eh.
Kuthair Azza misali, waɗanda sun Jamilu Buthaina irin su ne idan su ya rufe sun haukace, ana ganin ma ba su san abin da suke ba.
Eh. Subhanallah.
Kuma ba yanda surutun da za a yi su dai wannan abin suke so.
Eh, kawai abin da suke gani kenan.
Abin da suke so kenan.
Mm.
To wannan marhala ce ta farko, akwai rufewar ido a cikin abubuwan.
Wanda shi siffofin wannan marhalar kenan.
Yawwa, eh.
Eh.
To sannan akwai misali akwai wato rawar jiki kan cewa so kake ka ga wannan abin.
Eh.
Shi yasa za ga wanda ya zamanto ya kamu in laɓewa zai rinƙa ya rinƙa ganin wannan abin.
Eh.
Ya laɓe yana son ya ji maganar waɗannan abu. Yana son abin da ya danganci gidan waɗannan.
Malam, ka san akwai wasu idan yarinya ta tafi makaranta sai ya zo ya zauna a ƙofar gida ya dinga jan carbi.
To injizab.
Eh, in ta wuce sai ya tashi ya daina jan carbi. In ta sake dawowa sai ya fara jan carbi.
To wannan injizab ita ce take jansa, magana ɗisinta ne lokacin da za ta fito ya haddace lokacin.
Na'am. Subhanallah, subhanallah.
Akwai waɗanda har daga bacci za su taso. A shi ne da in lokacin da ake misali da hoto da waɗansu abubuwa da ake aika kafin waɗannan abubuwan su zamanto sai za ga ya ajiye hoton.
Eh.
Yana tashi farko farko kafin ya yi tasbihi watakila ya karatun tashi daga baccinsa, farkon abin da zai shi ne kalle ta.
Yana kallo, eh. Eh. Ya kalle ta.
Sannan kuma ya mayar ya ajiye. Ya kalle ta ya mayar ya ajiye.
Subhanallah.
To wannan na ɗaya daga cikin wato waɗannan abubuwa, wato marhalar.
Eh. Mm.
Wannan marhala ta farko ne domin kar ya zamanto watakila mu tsawaita waɗansu abubuwan da yawa a ciki.
Eh.
Wannan marhalar mu'amalar da ake wa mai wannan marhalar na farko in iyaye ne kai mar addu'a, aboki ne kai mar addu'a, saboda idonsa ya rufe.
Na'am.
To kaga kana buƙatar idon mutum bayan ya makance me kake buƙata?
Eh.
Kana roƙon Allah ya buɗe masa dan kai ba ka iya mar abin nan ba.
Mustahil. Na'am, gaskiya. Sahih.
Idan ka ce za ka tilasta mar, to shi dama baya gani. Duk abin da ya zamanto ya jeho ba abin da mutum zai iya akan wannan.
Malam, kafin mu je ga hanyoyin da ya kamata a yi mu'amala da wanda yake da wannan matakin.
Na'am, na'am.
Shin a cikin wannan matakin idan aka kai ga yin aure, kana ganin akwai maslaha ko kuma bai kamata a yi aure a wannan marhalar ba?
Ai ba a yin aure a wannan marhalar.
To me yasa ba za a yi ba, malam?
Matakin farko ne.
Eh.
Mataki duk wanda ya zo a wannan matakin ai tsoronta ma yake ji, ita ma tsoronsa take ji.
Ok, bai kai ga
Ai ba za su yi aure ba a wannan lokacin.
Na'am.
Saboda da ya ganta zai ji gabansa ya yi ras ya faɗi.
Wala sun ce masu soyayya sun ce ai wannan soyayya ƙarfin soyayya ne.
Shi ne abin da nake gaya maka cewa wannan maganaɗisu ne yake aiki tsakaninsu.
Eh. Eh.
Wato sinadari ne da yake jan tsakaninsu. Yake ƙoƙarin ya kusato da su, shin za a yi soyayyar har a yi aure ko ba za a yi ba.
Subhanallah.
Ai shi yasa ai mataki mataki ne. Wannan matakin farko ne da ake samu.
Eh.
Misali wannan mutum ya zo wannan matakin.
Eh.
Kamar kai ne za ka fara, ka fara primary school.
Eh.
Kaga ba zai yiwu a ce kawai a ɗauke shi a kai shi ya fara ya zamanto ya gama digiri ɗin ƙarshe ba.
Gaskiya ne.
Kaga sai ya zamanto ya ɗau wannan matakin amma dai ya fara.
Mm.
Fara.
Ya fara wannan matakin, wani fa ya kamu. To Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya shirya cewa ga abin da zai faru, ko a yi auren ko ba a yi auren ba. Amma mataki wannan shine matakin farko.
To kace malam, cikin hanyoyin da za a yi mu'amala da wanda yake wannan matakin.
Na'am.
Da farko kace a mishi addu'a.
Addu'a.
Na'am. Bayan haka?
Na biyu, wato kakka gaya mara aibin ɗaya ɓangaren, saboda za ka zama abokin gabansa.
Na'am. Saboda ba zai gamsu abokin gaba ba zai saurare ka ba.
Ah, zai zama abokin gabanka.
Eh.
Ka gwada wannan ko abokinka ko waye yana wannan marhala, kana fara yi mar za ga ya fara ƙaurace maka, ya daina zuwa wajenka. Za ga ya fara nisantar ka.
Gaskiya ne.
Saboda yana ganin kai abokin gabansa ne.
Ko wani abu sai dinga ɓoɓɓoye maka ma abin maka, eh.
Ya rinka ɓoye baya, ko kuma in ya zo ba zai taɓa yadda ku yi wannan maganar ba. To ita ma yarinyar haka za ta yi a gida da waɗannan abubuwan.
Gaskiya ne.
To saboda haka abin da idan an gano sai ya zamanto a yi tagaful.
To malam, da kake wannan kana magana akan wannan mataki na wato kamar da ka sa mishi suna maganaɗisu. So malam, idan aka yi aure a wannan marhala ya kake gani? Shin za a samu maslaha ko kuma akwai matsala?
Shi ne nake faɗa maka cewa ba a aure, saboda yana jin tsoronta.
Eh.
Idan ta gan shi gaban ta faɗuwa zai.
Subhanallah.
Shi ma idan ya ganta gabansa faɗuwa yake. Idan ya zo kallonta a laɓe yake, ɓuya yake a gefe.
Baya so ta gan shi.
Baya son ta gane ma yana ganin ta, saboda yana jin tsoron me zai faru.
Ya ce yana kallon ta.
Saboda a wannan lokacin tsoro ma yake ji kar wani abu ya faru duk gaba ɗaya wato abin ya rushe.
Ko abin ya rushe. Ko ce ya san ta ta ƙi, eh.
Ta ƙi. To ita ma haka take wannan jin tsoron. Saboda haka ba aure ne zai faru a wannan lokacin, amma matakin farko kenan kafin ya je mataki na gaba.
Na'am.
Da ya je mataki na gaba, to a lokacin kuma ya shirya. A mataki na gaba wanda shine zai nuna mar me ya kamata ya yi, me tsarin da zai yi.
Eh. To malam, bayan ka ce a mishi addu'a kuma kar a dinga faɗan aibin abin da yake so a gaban shi saboda zai nisanci mutanen da suke tare da shi.
Na'am. Mutane, na'am.
So bayan haka me za a mishi malam? Ana buƙatar a mishi nasiha ne da hikima ko kuma a'a kawai a bar shi haka kawai?
A bi shi, a rinƙa bibiyan me yake. Dan misali a irin wannan yanayin in har so ne na maganaɗisu, ko kusantar ta da lalata ba zai iya ba.
Eh.
Ita ma saboda tsoronta yake ji ma ba zai iya waɗannan abubuwan ba in har so ne.
To dama yana tsoron ta masu.
Idan kuma sha'awa ce, kaga wannan wata aba ce daban.
So kenan ba wani tsoron ma wani abu zai iya faruwa misali, eh.
Ba tsoro, eh, duk da dai ba za a bar su kaɗaita ba. Ai shi yasa in ka karanta waɗannan tarihin wanda suka faɗa irin waɗannan su Jamilu Buthaina da waye, an sha ƙoƙarin ƙabilunsu don su yi ƙoƙarin su kashe shi, ba abin da ya faru, ba zai iya ba.
Eh. Subhanallah.
Yana ganin ta kamar wato kamar wani abu ne na daban, wata halitta ce ta daban da Allah ya yi.
Eh, na musamman.
Yawwa, shi ma haka, ita ma haka take ganinsa.
Eh.
To a wannan lokacin kaga kana buƙatar kai ma ka yi mu'amala da shi yanda zai zamanto wato ba a cutar da shi ba, kar ka rasa shi. Kar ka rasa shi.
Eh. Saboda idan aka yi ƙoƙarin taɓa shi zai fashe haka sai abu ya rikice.
Zai zamanto yayi wa kowa tawaye, ya bijire wa iyayensa, ya bijire wa ƴan uwansa, abokansa, ya ƙaurace wa kowa.
Subhanallah. Subhanallah.
Saboda haka za ka ga abokinsa a wannan lokacin wanda zai mar maganarta.
Wanda zai yabe ta, ya
Wannan shine abun nan ɗin.
ke.
Saboda haka a wannan marhalar kamar yadda muka ce a bi sai an yi taka tsantsan, sai a yi addu'a.
Eh.
To daga nan a marhala ta gaba, wato mataki na gaba, to a nan ne kuma zai fara dawowa cikin hayyacinsa kaɗan.
To malam, a cikin wannan matakin kafin mu je mataki na gaba, idan ba a samu canji, yani za a iya zama misali a wannan matakin kuma ya zo ya watse ba tare da ya tafi mataki na gaba misali.
Na'am. A sai ya tafi mataki na gaba. Ai ba zai iya watsewa ba har sai an je mataki na gaba.
To wannan addu'an da za mu mishi a baya misali mu ɗan dinga bin shi taka tsantsan.
Na'am. Wai idan ya zamanto ana tunanin abun fa ba alkhairi kenan.
So ba zai sa ya zo. Eh, eh, eh.
Eh, ana tunanin ba alkhairi shine za ka yi mara addu'a.
Eh, shi za a eh,
Amma idan ya zamanto ana tunanin ma haka ake so, to abin da ake shi yasa da can lokacin har lokacin halifofi na musulmi in ana son wato suna da ɗa suna son ya ɗau hanya da waye, sai a kawo mar irin wanda ake zaton watakila haɗinsa ce.
sai a taimaka abin.
Sai a yi, sai ga mutum ya canza. Sai ya ga da ya zama mashiriricin yaro ne bai damu da komai, sai ya ga ya nutsu.
Ikon Allah.
Inda a yanzu idan ya kamu da irin wannan za a ga ya koma yin ado.
To.
Kamanninsa sai sun canza. In yaro ne bai damu da komai za ga ya fara ado, ya fara canza yanayin tunaninsa, yanayin maganarsa. In ba shi da bai damu da karatu ba za ga ya fara damuwa. In baya zuwa makaranta zai je in a makarantarsu ɗaya.
Okay.
Duk waɗannan abubuwan za ga ya canza. Saboda haka akwai abubuwa masu kyau da suke biyowa baya. To amma kai kuma sai ka ribaci waɗannan abubuwan a wannan matakin.
Okay.
Shine abin da kuma yake muhimmi a sanin mutum ya zamanto ya san wane yana wannan matakin, bari in mu'amala da shi a wannan matakin.
Na'am, na'am. To malam, kafin mu je marhala na biyu, gashi ana ta nuna mun cewa lokaci yayi, za mu gintse shirin a nan sai a kashi na gaba insha Allah za mu ɗaura.
Eh. Na'am.
Masu kallon mu duka duka a nan lokaci ya mana halin sa, sai da Allah ya sake haɗa mu a majalisi na gaba za mu ɗaura. Ku ci gaba da kasancewa.